إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na biyu ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2023. Za mu tashi darasi na 200 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al-Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaihi, a babi na bakwai a cikin Kitabul Istisqa, babin roƙon ruwa, hadisi na 1014 ta wa zai karanta mana mata ya saba min alquran. Ina Habib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
بارك الله. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله: باب الاستسقاء في خطبة الجمعة غير مستقبل القبلة.
نعم، يتي باب الاستسقاء في خطبة الجمعة غير مستقبل القبلة. باب yin roƙon ruwa a cikin huɗubar juma'a ba tare da an fuskanci alƙibla ba, ba da fuskantar alƙibla ba. A wato ɗaya daga cikin nau'i na istisqa shine a yi istisqa'i a cikin huɗuba ta juma'a. Kuma yayin da ake huɗuba juma'a, tunda liman yana kallon mamu ne, zai yi addu'ar istisqa'i ba tare da ya juya ya kalli alƙibla ba, kamar yadda ake yi a salatul istisqa, wanda ya nuna kan cewa yin haka shi ma yana daga cikin istisqa. Saboda haka ba sai an yi istisqa a cikin wato sallar roƙon ruwa ba, ba kuma sai an yi istisqa a lokacin ana fuskantar alƙibla da addu'ar istisqa ɗin ba. Wannan abin da yake nunawa kenan ya tabbata daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد.
Na'am, Qutaybah bin Sa'id al-Baghlani.
قال حدثنا إسماعيل بن جعفر.
Isma'il ibn Ja'far al-Madani.
عن شريك.
Sharik shine Ibn Abdullah ibn Abi Namir.
عن أنس بن مالك.
Daga Anas ibn Malik.
أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة.
Cewa wani mutum ya shigo masallaci ranar Juma'a.
من باب.
Daga wata ƙofa.
كان نحو دار القضاء.
Shi ta wannan ƙofar tana wato kusan ƙofar Darul Qada, gidan alƙalanci, shine an ce gidan imara, shine gidan da Sayyidina Umar ya mai da shi, shine kamar headquarter wato da headquarter sarkin Madina, shine daru babul qada. Na'am, Darul Qada, afwan, na'am.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب.
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana huɗuba, kuma tun da ranar Juma'a ce, huɗubar Juma'a kenan.
فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما.
Sai ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali yana tsaye, wato shi mai tambayar, shi mutumin.
ثم قال يا رسول الله.
Sannan ya ce, ya Rasulallah.
هلكت الأموال.
Dukiya ta halaka.
وانقطعت السبل.
Hanyoyi sun yanke.
فادعوا الله يغيثنا.
Ka roƙi Allah sai Allah ya tayar da mu ruwa, ya kawo mana ɗauki da ruwan sama.
فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannuwansa biyu.
ثم قال.
Sannan ya ce, Allah ka shayar da mu.
اللهم أغثنا. اللهم أغثنا.
Ya Allah ka shayar da mu.
اللهم أغثنا.
Ya Allah ka shayar da mu.
قال أنس.
Anas ya ce,
والله ما نرى في السماء ولا والله ما نرى في السماء من سحاب.
wala wallahi a kawun Na rantse da Allah ba ka ganin wani girgije a sararin sama.
ولا قزعة.
Wala qaz'atan, wala yanki na wato girgije.
وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار.
Kuma tsakanin babu wani abu tsakaninmu da dutsen Sil' na wato gida ko unguwa.
قال فطلعت من ورائه سحابة.
Sai wani girgije ya hudo daga bayansa, bayan dutsen Sala.
مثل الترس.
Kai ka ce garkuwa ce.
فلما توسطت السماء.
Yayin da wannan girgije ya kai tsakiyar sararin samaniya.
انتشرت.
Sai ya yaɗu.
ثم أمطرت.
Sannan ya kwararar da ruwa.
فلا والله ما رأينا الشمس ستة.
Na rantse da Allah, wallahi na rantse da Allah ba mu ga rana ba har kwana 6.
ثم دخل رجل من ذلك الباب.
Sannan wani mutum ya shigo ta wannan ƙofar dai.
في الجمعة.
A cikin Juma'a.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب.
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana huɗuba.
فاستقبله قائما.
Sai ya fuskance shi yana mai tsayuwa.
فقال يا رسول الله.
Ya ce, ya Rasulallah.
أهلكت الأموال.
Dukiya sun halaka.
وانقطعت السبل.
Hanyoyi sun yanke.
فدعوا الله يمسكها عنا.
Ka roƙi Allah sai ya wato sai ya tsare, sai ya riƙe ruwan gabarinmu.
قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannuwansa.
ثم قال.
Sannan ya ce,
اللهم حوالينا ولا علينا.
Ya Allah a kewaye da mu ba a kanmu ba.
اللهم على الآكام والضراع.
Ya Allah ka kwararar da ruwan akan wato duwatsu, duwar watsu, wadirab da jigawa.
وبطون الأودية.
Da kuma cikin kwara wato da cikin wato magudanan ruwa.
ومنابت الشجر.
Da kuma inda wato tsirrai suke huɗu, suke kullowa, inda ake zuwa a kiwo.
قال فأقلعت.
Ya ce sai girgijen sai ya yaye.
وخرجنا نمشي في الشمس.
Muka fita muna tafiya a cikin rana.
قال شريك.
Shariku ya ce, na tambayi Anas ibn Malikin.
سألت أنس بن مالك. أهو الرجل الأول؟
Shine wannan mutumin na farko?
فقال ما أدري.
Sai ya ce ma adri, ban sani ba. To wannan dai hadisin Anas ne daga riwayan Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir, kamar da muka karanta a wancan makon ko. To a shahid anan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi istisqa'i akan mimbari yana cikin huɗuba. Shine abinda Bukhari ya ce, istisqa'i a cikin huɗubar Juma'a. Kuma da yayi istisqa'i ɗin nan bai juya ya kalli kibla ba, bal ya tsaya yanda yake yana kallon mutane a haka yayi wannan roƙon ruwa, wanda ya nuna kan cewa ana roƙon ruwa a haka a lokacin sallar Juma'a. Sannan kuma hadisin ya nuna kan cewar Yin wannan sallar juma'ar ya wadata, ba sai an yi wata sallar ba domin roƙon ruwa. Duk da sunna ta zo da ayi addu'a kuma ayi sallah, to ya nuna cewar an taƙaitu, an wadata da ita sallar juma'a gabarin a ce za a yi wata sallah ta roƙon ruwa. Ko babu wani ba a cikin hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudurta niyya biyu, niyyar juma'a da niyyar roƙon ruwa, bal ya taƙaita kawai da yin addu'ar da kuma nuna da kuma za a fahimta daga wannan kan cewa ita sallar roƙon ruwan ta shiga cikin sallar juma'a, duk da yake ba a yi niyyarta ba, domin maƙasudi shine shi roƙon ruwa, addu'ar roƙon ruwa ana tawassuli zuwa ga Allah jalla wa'ala da launi daban-daban na da'a, daga ciki har da sallah. To idan aka yi sallar juma'a sai zama to wannan sallar juma'ar ta tsaya kamar tawassulin da ake yi da sallar nafilar roƙon ruwa, a matsayin ita juma'a ta wadatar da ita. To wannan ya daga cikin maksudin Buhari, kuma zai tarjama babi akan wannan. To sannan kuma kamar yadda muka yi bayani a wancan karan wajen karanta hadisin addu'arsa na farko, cewa wannan ya nuna kuma daga cikin sunnonin istisqa'i a daga hannu yayin da ake addu'ar roƙon ruwa, a daga hannu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa. To kuma ya nuna kan cewa daga hannu akan mimbari, duk da an sami inkarinsa daga sahabbai, Abu Sa'id al-Khudri yayi inkari ga Marwan ibn al-Hakam a daga hannunsa da yana addu'a akan mimbari, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga, bai kasance yana wani abu ba wajen addu'a illa ishara da hannunsa, ya nuni da as-sababa. Kuma Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin ya daga hannunsa ba a wajen wata addu'a illa a wajen roƙon ruwa. Wato ma'ana ai isa matuƙa wajen ɗaga hannu shi ake nufi. Amma idan ba a isa matuƙa wajen ɗaga hannu ba, shi ba za a kore shi ba, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya yi ishara gare shi, ya ce ai baya ɗaga hannu irin ɗaga hannun da yake a istisqa. Domin abin da ya sa, saboda gashi da kuma aka nemi da kuma shi dai mutumin ya zo ya nemi wato ya addu'a kan Allah ya tsagaita ruwan, ya riƙe shi, sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga hannu. Kaga wanda ya nuna kan cewar ko idan ma in ba addu'ar neman saukar ruwa bace, za a iya ɗaga hannu kenan. Tun daga shi ya ɗaga hannunsa sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allahumma hawalaina la alaina. Sai dai in za a ce wannan ai yana da sila da ruwan sama ɗin, yana da sila da ruwan sama, dan ai jam'i tsakaninsa da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaga hannunsa akan mimbari wajen addu'a. To kuma duk da yake su sahabbai sun san abin da yake yi a kowace huɗubar juma'a, idan sun kiyaye wannan kuma hadisi waƙi'a ce guda ɗaya, sai a ƙayyade da ita da sha'anin abin da ya shafi roƙon ruwa ko addu'a kan Allah ya yaye wato ruwan sama ɗin idan ya yi yawa. Ko mu duba mu gani kamar yadda shi ma dai bayaninsa ya gabata, yadda shi tambayar wannan bawan Allah shine Allah ka riƙe, wato kai mana addu'a Allah ka riƙe, ya riƙe ruwan, ya dakatar da shi daga sauka. To amma saboda ruwa rahama ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai roki Allah ba da ya ce, bai ce Allahumma Allahumma amsikhu anna, bai yi haka ba, sai dai yayi addu'a hawalaina la alaina, ka kora shi can ba akan mu ba. To wanda yake haka ya kamata, ba a wato abin da yake rahama ne da ni'ima daga Allah jalla wa ala, ba a wato neman takau, sai dai a nemi addarar cutar da ke zuwa tare da ita, Allah ya kawar da wannan cutar. Haka nan in dai Allah ya baka ni'ima, to kada kai addu'a Allah ya ɗauke wannan ni'imar, sai dai ka ce wato Allah ya kyauta, ya cire abin da yake cutarwa a cikin wannan abin da yake cutarwa a cikinta. Na'am.
باب الاستسقاء على المنبر.
Na'am. Za a iya tafiya masallaci ko da ana ruwan sama, wai dan sun yi kwana 7 ba su ga ruwa, ba su ga, sun yi kwana 7 ba su ga rana ba. Eh, a dama ba mun karanta hadisin, wai yana tambayar wai wannan ya nuna kan cewa ko da ana ruwan sama za a je masallaci. Sai ai mun karanta saboda wai sun yi kwana 6 ba su ga ruwa, ba su ga rana ba, wato ana ta kwarara musu ruwa. To wato kenan mafhumin wannan ba a jam'i ba, hadisi dai bai bayyana ba. Wannan riwayar ta hadisin Anas ya ce dai kwana 6 ba su ga rana ba.
Wannan ba zai nuna kan cewar ba su sallar jam'i ba. Sai dai kamar yadda hadisin Ibn Abbas wanda ya gabata cewa idan ana ruwan sama, idan aka yi sallah, idan aka kiran sallah, Ibn Abbas sai ya ce ma ladan sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. To kaga wannan ba zai hana waɗanda suke kusa ko masu azama su taso su zo masallacin ba. Na'am.
Wannan ta ce sittan.
Sittan, eh, ai sittan banda ranar Juma'a. Min al-jum'ati ila al-jum'a. Ai kwana shida kenan. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Saboda haka Juma'ar ita ce ta bakwai ɗin. Kwana shida aka yi, sai wata Juma'ar da ta zo.
Wannan hadisin ya nuna cewa kenan in za a addu'a ba wajibi ne sai an fuskanci alƙibla ba.
Eh, ba wajibi ne sai an fuskanci alƙibla ba wajen addu'a. Shi yasa a cikin kitabud da'awat, kamar yadda zai zo a cikin wannan littafin, a kitabud da'awat Imam al-Bukhari ya ce addu'a mustaqbilal addu'a ghayra mustaqbilil qibla. Sannan ya kulla babi bayan sa addu'a mustaqbilal qibla. Addu'a ba tare da fuskantar alƙibla ba. Sannan kuma ya ce addu'a ana fuskantar alƙibla. Duk ya zo kamar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Arafa, ai kaga ƙibla ya kalla. Addu'a sa in ya hau kan dutsen Safa da in ya hau kan dutsen Marwa, duk ƙibla yake karɓa, sai ya hango ɗakin Allah. Amma kaga ga wannan ta roƙon ruwa ce, bai juya ya kalli alƙibla ba. Amma kaga hadisin Abdullahi bin Zaid da ya fita sallar roƙon ruwa, bayan ya yi huɗuba sai ya juya ya fuskanci alƙibla yana addu'a, ya juya kuma rida'insa. Na'am.
باب الاستسقاء على المنبر.
Yace babul istisqa'i ala al-minbar, babun roƙon ruwa akan minbari, wato yayin da liman yake kan minbari yayi addu'ar Allah, yayi addu'ar roƙon ruwa. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا أبو عوانة.
Wa Abu Awana Waddah al-Yashkuri.
عن قتادة.
Daga Qatada bin Da'amat as-Sadusi.
عن أنس.
Daga Anas ibn Malik.
قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba ranar Juma'a Sai wa idja'ahu ko ja'a kawai yake?
يخطب يوم الجمعة إذ جاء رجل. لا إذ جاء.
Eh, idja'a babu huɗu, eh?
A wata nuskar babu.
To ya aka ce babu?
A Babu إذ جاء رجل.
Kai Ismail, eh? Idja'a rajulun kuma ta ku yuniniya.
Yuniniya.
Da إذ جاء ne ko?
Na yuniniya idja'ahu rajulun, kuma wajhan wahidan ya faɗa. To bai kawo akwai babu sabanin nusa a cikin abin nan, saboda haka Malam Ismail ka gyara nusar ka. Ka gyara. Idja'ahu babu, to ku gyara, yuniniya ta tabbatar da shi ko ba tare da ishara da sabanin nusar ba. Idja'ahu sai wani mutum ya zo masa, in kace kuma idja'a rajulun sai wani mutum ya zo. An fahimci bambanci tsakanin ja'ahu ya zo wajensa, bi ma'ana ya fuskance shi. Wannan ko idja'a kawai sai ya zo cikin masallaci. Na'am.
فقال يا رسول الله.
Sai ya ce ya Rasulullah.
قحط المطر.
Qahata al-matar, ruwa ya yanke.
فدعوا الله أن يسقينا.
Ka roƙi Allah ya shayar da mu ruwa.
فدعا.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a.
فمطرنا.
Sai aka kwara, sai aka yi mana ruwan sama.
فما كدنا أن نصل إلى منازلنا.
Mun kusa ba wato mun kusa ba za mu wato ba mu isa ma, mun kusa mu kasa isa ya zuwa ga gidajenmu.
فما زلنا نمطر.
Ba mu gushe ba ana kwara, ana mana ruwan sama.
إلى الجمعة المقبلة.
Har ya zuwa ga Juma'a mai binta.
نعم. قال فقام ذلك الرجل.
Yace sai wannan mutumin ya miƙe.
أو غيره.
Ko waninsa, wannan shakka ce daga Anas.
نعم. فقال يا رسول الله.
Sai ya ce ya Rasulallah.
ادعو الله أن يصرفه عنا.
Roƙi Allah ya kawar da shi daga gare mu, ya ɗauke shi, ya kawar da shi.
نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم حوالينا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka kwararar da shi a kewaye da mu.
ولا علينا.
Ba a kanmu ba.
قال فلقد رأيت السحاب.
Ya ce Na ga wato girgije.
يتقطع يمينا وشمالا.
Yana yanyankewa dama da hagu.
يمطرون.
Yumtarun, su mutanen da suke kewayen Madina, a wajen Madina ana ta musu ruwan sama.
ولا يمطر أهل المدينة.
Amma mutanen Madina ba a yi musu ruwa. To kun ga shi ma nan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hawalaina la alaina. Ashahid a nan, wato kun ga akan mimbari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya istisqa'i, bai sauko ba, bai sauko daga kan mimbari ba da zai yi addu'a. Yana kan mimbarin da aka ce yayi addu'ar sai yayi addu'a. Saboda shi kansa kasancewar liman akan mimbari lokaci ne wanda yake na karɓar addu'a, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari a kitabul Juma'a, mun ya gabace mu ko a cikin Sahih Muslim, cewa sa'ar da ake karɓan addu'a daga hawan liman mimbari zuwa a gama sallar Juma'a. Saboda haka kaga lokaci ne na karɓar addu'a, ya dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai jinkiri ba ya bar addu'ar sai bayan yayi sallar Juma'a, kamar yadda yake yi a sallar roƙon ruwa, tunda a sallar roƙon ruwa sai yayi sallar sannan sai ya addu'a. Tunda kaga roƙon ruwa ya nema, sai a kan mimbarin ya addu'a, wanda ya nuna kan cewar wato za a yi sallar roƙon ruwa tun ma kafin a yi sallar da kuma a yi tawassuli da ibadar sallah wadda take fuskanta, wadda za ta iya zamantowa a makamin sallar roƙon ruwa. To shine wato yana tsaye akan liman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye akan mimbari ya sallar roƙon ruwa. To a cikin wannan akwai koyi da shi da zamanto cewar daga cikin irin nau'in roƙon ruwa da akan yi shine a cikin sallar Juma'a a yi akan mimbari. Na'am.
نعم. باب من اكتفى بصلاة الجمعة في الاستسقاء.
Babu man iktafa bi salatil jumu'ati fil istisqa, babu wanda ya takaita ya wadata da sallar Juma'a a cikin roƙon ruwa, wato bai yi wata sallah ta nafilar roƙon ruwa ba, bai yi sallar sunna ta roƙon ruwa ba, ya takaita da ita sallar Juma'a ta wadatar.
نعم. نعم.
Tunda dama ita sallar a matsayin tawassuli ce, tawassuli ake yi da ita, tsani ce domin a samu biyan buƙata, Allah ya amsa addu'ar ta, Allah ya shayar da ruwa, ya shayar da al'umma ruwa.
نعم.
To in aka yi sallar Juma'a sai ya zamanto wannan ta wadatar da ba sai an sake yin sallar nafila ta roƙon ruwa ba. Na'am.
نعم. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Na'am, Abdullahi bin Maslamat al-Qanabi.
عن مالك.
Daga Imam Malik.
عن شريك بن عبد الله.
Daga Sharik ibn Abdullah.
نعم. عن أنس.
To kun gani Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir wanda kuke ta tambaya a kansa.
نعم.
Da an samu waɗansu malamai sun yi magana akan haddasa, amma ya ishe shi girma, ya ishe shi matsayi da jalala cewa Maliku almajirinsa ne.
نعم.
Duk malamin da Malik zai riwaya a gare shi to amintacce ne. An tambayi Malik wane fiƙa ne, amintacce ne? Ya ce ka gan shi a cikin littafi na? Ya ce a a a a a, ya ce eh ya gan, ya ce a a bai gan shi ba. Ya ce da fiƙa ne, da amintacce ne, da ka same shi a cikin littafi.
نعم.
Saboda haka idan Malik ya riwaya daga rawi, wannan ya ishe shi tawfiq, ya ce wannan amintacce ne.
نعم.
Saboda haka Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir wato yana daga cikin malaman Imam Malik.
نعم.
Gashi wannan hadisin na Malik ne daga tafarkinsa. Kun ga Imam Bukhari ya kawo riwayoyi daban-daban na hadisin Anas daga riwayar Sharik, ya kawo riwayar Ismail ibn Ja'far, ya kawo riwayar Anas ibn Iyad ko Abu Damra, sannan gashi ya biyar da shi da riwayar Malik. Na'am.
نعم. عن أنس قال:
Daga Anas ya ce
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم
wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam,
فقال: هلكت المواشي.
sai ya ce dabbobi wato sun halaka, su ne almawashi, ana nufin dabbobin gida, su ne wato dabbobin gida da ake ci, banda irin su doki, ana nufin raƙuma da shanu da awaki da tumaki.
نعم. وتقطعت نعم. نعم. نعم.
Na'am.
وتقطعت السبل.
Hanyoyi sun yanke, an ce ma'anar yankewar hanyoyi su ne raƙuma ba za su iya tafiya ba saboda babu ruwan da za su sha, kishi ba zai bar su su tafiya ko kuma su ɗauki kaya, ballantana a je a yi laftun kaya daga nesa a zo a sayar da su don a samu abincin da za a ci.
نعم. فدعا.
Fada'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, sai aka yi mana ruwan sama.
فمطرنا. من الجمعة إلى الجمعة.
Daga Juma'a zuwa Juma'a. To ka gani wallan Ridwan, daga Juma'a zuwa Juma'a. Saboda haka mafhumul adad ba a la'akari da shi.
نعم.
Wannan kwana shidan da aka faɗa ana da itibarin cewar wato kafin wata Juma'ar ta zo.
Amma ba shi da mafhum al'adad. Wannan nassi ne akan cewa daga juma'a zuwa juma'a.
نعم.
Na'am.
ثم جاء.
Sannan ya zo.
فقال.
Ya ce.
تهدمت البيوت.
Gidaje sun rushe.
وتقطعت السبل.
Hanyoyi sun yanke.
وهلكت المواشي.
Dabbobin abinci sun mutu, sun halaka.
نعم، فادعوا الله يمسكها.
Ka roƙi Allah sai ya riƙe mana su, sai ya riƙe mana ruwa.
فقام صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe.
فقال.
Sai ya ce.
اللهم على الآكام.
Allah ka sanya wannan ruwa akan Jigawa, akan duwar watsu.
نعم، والضراب.
Wadhirabi, da Jigawa.
والأودية.
Da magudanan ruwa.
ومنابت الشجر.
Da kuma wajen da bishiyoyi, wato tsirrai suke fitowa.
فانجابت عن المدينة.
Sai ta yaye, ta kwaɓe daga Madina.
انجياب الثوب.
Irin kwaɓewar tufa, kamar yadda za ka kwaɓe tufarka, haka hadirin wato ya kauce, kamar yadda za ka kwaɓe tufarka daga yankan wuya, to haka kamar aka zare, kamar yadda za ka zare tufarka a kwaɓe ta, haka aka zare a wato girgidan, aka kwaɓe shi daga sararin samaniyar Madina. Wai wato malamai sai suka kafa hujja da wannan hadisin cewa idan aka baka ajiyar abu, sai ka sa shi a wuyan rigarka, sai ka sa shi a wuyan rigarka, sai ya ɓata ko aka sace, to sai ka biya, saboda ka yi tafriɗi. Don saboda in aka zo za a kwaɓe shi ma ba za ka san an kwaɓe shi ba. In aka tashi kwaɓe rigar, wato saboda saurin yadda ake kwaɓe da, saboda haka in kai ajiya a wajen sai ya zamanto kamar kayi tafriɗi, kayi sake wajen ajiyar da ta kamata. Ibn al-Mulaqqin ne ishara akan wannan hadisin, wai suka ɗauke, kaga yadda malaman fiqh suke fitar da fa'ida. Na'am.
نعم.
To a cikin wannan hadisin kun ga an tabbatar da nan sai aka ce faqama sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya. To kamar cewa kenan da ba tsaye yake ba, ko?
نعم.
To sai wada daga cikin taujihin da aka kawo a nan shine ta yiwu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mubasharatan ya addu'a ba, sai da kuna bayan ya zauna tsakanin huɗuba, sai da bayan ya zauna tsakanin huɗuba sannan ya miƙe, ko kuma faƙama cewar yana istihdarin halar ne, yana halarto da wato halar da yake ciki sai ya tsaya, tunda dama dai a tsayen yake, ba wai yana insha'in tsayuwar ne a lokacin ba da ya ji wannan jawabi.
نعم.
Ala ayi hal, wato duk akan mimbari Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a, da addu'ar saukar da ruwan, da addu'ar kuma Allah ya yaye ruwan. Nan ma kun gani kamar yadda riwayar ta zo, ya nemi a tsayar da ruwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alal akami. Nan bai faɗi Allahumma la hawalaina la alaina ba. To za a ɗauka akan cewa kowane rawi ya taƙaita akan abin da ya kiyaye na hadisin, amma wanda ya zo da ziyada sai a karɓe ta, tunda hadisin tunda wanda ya haddace hujja ne akan wanda bai haddace ba. Na'am.
نعم. باب الدعاء إذا تقطعت السبل من كثرة المطر.
Babin yin addu'a idan hanyoyi suka yanke saboda yawan ruwan sama.
نعم.
Wato kamar yadda za a yi addu'a ruwa ya sauka, to idan kuma hanyoyi suka yanke aka kasa motsi, ba a iya komai saboda yawan ruwa, to yin addu'a, ana yin addu'a domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin idan aka shiga wannan hali. Yaya nau'in addu'ar take shine mun gani a cikin ruwayoyin hadisi, to amma zai sake mai ambaton su a nan. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل.
Na'am, Isma'il ibn Abi Uwais.
قال حدثني مالك.
Haddathani Malik al-Imam ya ce.
عن شريك بن عبد الله
Daga Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir.
نعم، عن أنس بن مالك قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Daga Anas ibn Malik. Babu qala. Babu qala ataka.
نعم. قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال يا رسول الله.
Sai ya ce ya Rasulullah.
هلكت المواشي.
Yace dabbobi sun halaka.
وانقطعت السبل.
Kuma hanyoyi sun yanke.
فادعوا الله.
Ka roƙi Allah.
فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a.
فمطروا من جمعة إلى جمعة.
Sai aka yi musu ruwan sama daga juma'a zuwa wata juma'a.
فجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: يا رسول الله.
Sai ya ce, ya Rasulallah.
تهدمت البيوت.
Gidaje sun rushe.
وتقطعت السبل.
Hanyoyi sun yanke.
وهلكت المواشي.
Kuma dabbobi sun halaka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
اللهم على رؤوس الجبال.
Ya Allah, ka kwarara ruwan nan akan wato saman duwar wasu, saman tsaunuka.
والآكام.
Wal akami, da kuma wato a duwar wasu waɗanda suke ƙanana.
وبطون الأودية.
Da kuma cikin magudanan ruwa.
ومنابت الشجر.
Da kuma wajen hudowar, da kuma wajen wato wajen da tsirrai suke fitowa.
فانجابت عن المدينة انجياب الثوب.
Sai ta yaye gabarin Madina injiya ba tsaubi, irin yayewar tufa, irin kwaɓewar tufa.
نعم.
To wannan ya nuna zahirinsa cewa ita addu'ar wannan ana yin ta ne wato idan an riga an gabata da roƙon ruwa, shi ne zahiri. Amma Imamul Bukhari shi kawai mutlaƙan yayi cewa idan an samu ruwa yayi yawa to ana addu'a kan Allah ya tsayar da shi, kan Allah ya kawar da shi. Ba wai kan cewar sai idan an yi roƙon ruwa, ruwan ya zo yayi yawa, to sai kuma a je a sake addu'a kan Allah ya kawar, Allah ya tsagaita shi. A'a, idan ma ruwan yayi yawa, kamar yanzu inda ake ta samun ambaliyar ruwa ɗin nan, wato mashru'i ne a yi wannan addu'a. Sai dai Imamu Shafi'i yana cewa ba sunna ne a fita domin a nemi wato a nemi tsagaita ruwa ba, wala a ce za a juya rida'i, wala a ce za a yi sallah, ba a sallar wato tsayar da ruwa ko sallar tsagaita ruwa a wajen Imamu Shafi'i kenan. Bal sai dai a yi addu'a a cikin huɗuba ko kuma bayan idar da sallah. Da shi a wajen Imamu Shafi'i shi babu laifi a addu'a bayan idar da sallah. Irin addu'a ɗin nan da zaka ga waɗansu wanda su Shehu Usman suka yi inkarin yin ta bayan sallah, a haɗu a yi addu'a ta jam'i, yanda liman yana addu'a mata mamu suna cewa amin bayan sallah, bayan sallolin farilla. Imamu Shafi'i shi yana ganin wannan bigire ne na yin addu'a, tunda yana ganin alkhairi ne. Sauran malamai sun saba masa, musamman mazhabar Imam Malik suka yi ganin wannan bid'a ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwaito yayi ba. To amma yin addu'ar al-istis, ana ce ma wannan addu'ar istisha, istisha wato neman sama ta yayi, ta yi gare-gare, neman sama ta yi gare-gare, wato ma'ana a tsagaita ruwa, wannan hadirin ya zamanto wato ya kau. To ita wannan addu'a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta akan mimbari, to wannan ta tabbata. To amma a ce dan ita kawai za a fita a je a sallar roƙon ruwa, to ita ce Imamu Shafi'i ya ce wannan ba sunna ba ne, sai dai a taƙaita da yin addu'ar akan mimbari kan Allah Maɗaukakin sarki a wato ka kawar da wannan ruwa ka kai shi zuwa ga daji da wajen gonaki da sauransu. Na'am.
نعم. باب ما قيل إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحول رداءه في الاستسقاء يوم الجمعة.
Na'am, babu ma qila inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, babun abin da aka ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yuhawwir rida'ahu fil istisqa'i yawm al-jum'a, bai juya mayafinsa ba wajen addu'ar roƙon ruwa ranar Juma'a, kamar yadda bai juya ya kalli kibla ba. Kun san abubuwan da suka zo na roƙon ruwa a cikin hadisin Abdullahi bin Zaid abubuwa nawa ne? A sallah na farko tukuna akwai sallar ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga sahara yayi sallah raka'a biyu ko sai kuma me? Na'am, kafin nan huɗu ba, ahsan, yayi huɗu ba, sannan Sannan ya yi addu'a kuma ya juya rida'insa.
Sannan bai kalla
Ya kalli alƙibla, shi ya kamata ma da a faɗa. Ya juya ya kalli, bayan ya yi huɗubar sai ya juya ya kalli alƙibla, sannan ya juya rida'insa, sannan ya yi addu'a.
ودعا.
Haka. To a nan a wajen alistisha shi wajen a wannan babin ya a hadisin Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai juya rida'insa ba, kamar yadda bai juya ya kalli alƙibla ba, haka zalika bai hawwala izarinsa ba, a rida'insa ba, mayafinsa. To wannan shine babin abin da aka ruwaito na haka. Sai ya kawo hadisin. Na'am.
قال حدثنا الحسن بن بشر.
Al-Hasan ibn Bishr al-Hamadani al-Bajali Abu Ali al-Kufi. Wannan hadisin sa biyu kawai yake da su a cikin Bukhari. Da wannan da wani hadisi da zai zo a cikin al-Maghazi. Saboda shi malamin an ɗan yi magana a kansa, amma kun san Bukhari duk wani wanda aka yi magana akan haddasa to sai ya tantance hadisinsa. Shi maganar da aka yi a kansa riwayarsa daga Zuhair ibn Muawiyah al-Ju'fi. Imam Ahmad ya ce yana da kurakurai a cikin riwayar. To wannan kaga bata cikin riwayar. Kuma shi kansa wannan hadisin ma ba shi kadai ya ruwaito shi ba. Ya zo ne da mutaba'a. Akwai wanda suka ruwaito hadisin ban da shi. Na'am.
قال حدثنا معافى بن عمران.
Mu'afa ibn Imran Abu Mas'ud al-Azdi, bawan Allah ba malami kuma salihi mai zuhudu.
نعم.
Sufyanu Thauri wanda yake ɗabakar malamansa ne yana ce masa yaqutatul ulama. Yaqutatul ulama wato yaqutun malamai. Kun san yaqutu ai wanda ake ciro shi daga cikin ruwa. Yace yaqutun malamai wato da wuya ka sami irinsa a cikin malamai.
Sani in aka ce mutum ya kutu ai talaka kenan.
Ko? Ko anan?
In aka ce ya kutu wani ya kutu.
Yaqutu? A'a ha. Ai ku ba kutu yaumin ake nufi ba. Kan yaqutu. Yau lu'lu'u da yaqutu. Yaqutu yaqutu da lu'lu'u. Ba qutul ulama, ba qutul ulama aka ce ba, yaqutu. Na lu'lu'u ba? Nau'i ne na murjani wanda ake samo shi a cikin teku. Precious stone. Shine wato wanda yake da wuya ka sami irinsa a cikin malamai. Dan ya kutu ai sai an je an yi nutso a cikin teku sannan zaka samo shi. Wato sai ka yi nema ka yi bincike kafin ka samu kamar sa. Al-Mu'afa ibn Imran kenan. Na'am.
عن الأوزاعي.
Daga al-Auza'i imamu ahli Sham.
نعم. عن إسحاق بن عبد الله بن عن أنس بن مالك.
Daga Ishaq ibn Abdullah, Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari. Wato a ɗa ne yake a wajen Anas. Babansa Abdullahi ƙanin Anas ne ta wajen uwarsu ɗaya. Dan shi ma ɗan Ummu Sulaim ne. Amma ta fuskar Abu Talha. Babansa shine wanda da Abu Talha ɗansa ya rasu ya dawo gida, Ummu Sulaim ta shirya masa abinci, ya ci abinci, ta yi ado, ya sadu da ita, sannan sai ta ce nemi ladan ɗanka. Da ku da ya zo sai da ta ce masa, ya ce mata ya labarin yaro, ta ce ai ya samu dukkan nutsuwa da kake tsammanin yaro zai samu. To sai da tuna kaga akal hankali irin na Ummu Sulaim, ta kaddamar masa abinci kuma ta yi ado yadda za ta yi sha'awarsa, yadda zai yi sha'awarta, suka sadu. Sannan bayan sun sadu sannan sai ta gaya masa haka, ya ce yanzu ke sai da kika bari ina cikin janaba sannan za ki gaya mun cewa in nemi ladan rashin ɗana. Da gari ya waye sai ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ya faru da Ummu Sulaim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya muku albarka a wannan dare naku. Sai ku ta yi ciki a wannan. Shi ta haifi wannan Abdallah, mahaifin Ishaq ɗin kenan. To shine a mai ruwayar hadisin na wannan kisar ya ce na ga ‘ya'yan Abdallah guda tara dukkaninsu makaranta Alƙur'ani. Su a can wanda ya karanta Alƙur'ani imam ya zamanto, ba yau kawai an ramma ba ne. Malami ne da tafsiri da ƙira'a da hadda baki ɗaya.
To shine ai a can shine shaidar daraja ta al'umma, cewa mutum ya zama makarancin Alkur'ani, a ce 'ya'ya tara duk makarantan Alkur'ani. To daga ciki har da shi Ishaq ibn Abdullahi malamin Malik ne.
نعم.
Na'am.
عن أنس بن مالك أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم
Daga Anas ibn Malik cewa wani mutum ya kai kuka ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam halakar dukiya da kuma yunwar da ke cikin, wato yunwar iyali, yara da mata suna cikin yunwa da tsanani.
هلاك المال وجهد العيال نعم. فدعا الله يستسقي.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah yana neman shayar da ruwa.
ولم يذكر أنه حول رداءه.
Amma bai ambata cewa ya juya rida'insa ba.
ولا استقبل القبلة.
Wala ya fuskanci alƙibla. To wanda ya nuna kan cewa wa'annan sunnoni ne, ba rukunai ne na roƙon ruwa ba. In aka yi roƙon ruwa ba a yi haka ba, roƙon ruwa ya yi.
نعم.
Kuma duk da ana cewa ana tafa'uli, ma'ana ana kyakkyawan fata da juya rida'i, cewa kamar yadda ya juya rida'in nan haka yake fata Allah zai juya halin da ake ciki daga halin fari zuwa halin yalwa. To amma wannan mustahabbi ne, gashi bai yi shi ba a lokacin da ya roƙon ruwa a cikin a ranar Juma'a. Na'am.
Ɗaga hannu ba.
Daga hannu.
Ya ɗaga hannu.
Ya daga hannu, ai duk hadisin Anas ne, ai ya tabbata. Ya tabbata a riwayar hadisin Anas. Dan shi nan ba a faɗa ba.
Akan mumbari ne ba.
Akan mimbari ne. A ba ga hadisin da muka karanta ba, hadisi na biyu? Eh? Hadisi na biyu, hadisin Qutaiba. Shine ma kai hadisi na farko. Farafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadayhi thumma qala Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Kuma wajen ma yayewar fad'ullaha yumsikuha anna qala farafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadayhi. Kaga akwai daga hannun.
نعم.
Kuma duk dai akan hadisin Anas ne. Na'am. Eh?
Wannan tafa'ulin ruwa ne kaɗai za a iya canza tufafi ko na wani?
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu al-fa'lu al-hasan. Kyakkyawan fa'al, kyakkyawan fata ya kasance yana ƙayatar da shi. Wajen dai juya kyakkyawan fatan na ka ji kalma kai kyakkyawan zato da Allah shine ake nufi a nan. Amma wajen roƙon ruwa shine wannan a aikace ka juya rida'i. Amma wannan ba wai yana nufin kan cewar idan kana cikin tsanani, talauci yayi talauci, ka zo ka yi saukar Alƙur'ani, za ka yi addu'a, sai ka ce bari ka hawwala rida'i kai koyi da roƙon ruwa. In aka yi wannan sai ya zama to ka yi bid'a.
نعم.
Tunda ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi a cikin wata sallar roƙon ruwa ba, in ba a cikin wata sallar, a cikin wata addu'a ba, in ba a sallar roƙon ruwa ba. Saboda haka sai wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi. Na'am. Fita da dabbobi, an ruwaito cewa a fita da su, a fita da su. Kuma an ruwaito kan cewar Imam Malik yana cewa yana karhantawa cewa ba sai an fita da su ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'ar da aka ruwaito yana yi ta roƙon ruwa, kamar yadda ya zo a cikin Dala'ilun Nubuwa na Al-Baihaqi, yana cewa Allahumma sqi baladaka wa bahimatak wa bahimak, Allah ka shayar da garinka da dabbobinka. Ya roƙa musu suma, Allah ka shayar da su, tunda ai suma suna shan wahala in aka yi fari. Wanshur barakataka, ka yada albarkarka. Allahumma sqina ghaithan mughitha, Allah ka shayar da mu ruwa wanda yake mai kawo ɗauki, mari'a wanda yake mai ƙosarwa, mari'an wanda yake mai sanya, wato mai albarka, mai fitar da tsirrai, tabaqan wanda yake mai kwarara, kamar wato da bakin kwano ake cewa ko da bakin ƙwarya, wasi'an mai yalwa, ajilan da gaggawa, gaira ajilin ba da jinkiri ba, nafi'an mai amfani, gaira darrin ba mai cutarwa ba. Allahumma suqiya rahma, Allah shayarwa ta rahama, la suqiya azab, ba shayarwar azaba ba. Allahumma asqina al-ghaytha wansurna ala al-a'da, Allah ka shayar da mu wato ruwa kuma ka ba mu nasara akan makiya. Kaga daga cikin makiyan ai har da shedanu, wato kenan suna da wani wata rawa da suke takawa wajen hana saukar ruwa. Wata rawa suke takawa wajen hana saukar ruwa?
Eh? Ya yaɗa sabo, yaɗa sabo, su yaɗa sabo, tunda sun san Allah, sun san abin da za a yi. Allah ya daga cikin asbab ɗin da Allah yake hana ruwa, sun san abin da ɗan adam idan yayi Allah zai yanke ruwa, sai su ta iza ɗan adam su ne musu waswasin su wannan. To shi yasa kun ga a cikin hikimar kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin roƙon ruwan ya ce ka ba mu nasara akan makiyanmu.
A makalla.
Na'am.
Buga hannu ba aka tabbata da.
Eh?
Ko masu buga
Buga hannu.
Aka tabbata da. Aka yi mummunan addu'a ya tabbata da aka buga a ƙasa.
Akwai riwaya da ta zo da wannan?
A'a.
Na'am.
نعم. باب إذا استشفعوا إلى الإمام ليستسقي لهم لم يرده.
Babin idan suka nemi shafa'a, in suka nemi alfarma ya zuwa ga liman domin ya nema musu, domin ya yi musu roƙon ruwa, lam yaruddahum, ba zai ki ba, ba zai kore su ba, ba zai ki amsa su ba. Wato idan shugaba jama'a suka zo suka ce kai mana roƙon ruwa, to ba zai ce a ku tafi ku je ku yi haƙuri, ba zai ce ba zai ƙi ba. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Na'am, Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi.
قال أخبرنا مالك.
Yace mun karanta hadisi a wajen Malik.
عن شريك بن عبد الله ابن أبي نمر.
Daga Sharik ibn Abdullah Ibn Abi Namir.
عن أنس بن أنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
Daga Anas ibn Malik. Cewa shi ya ce ya wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال يا رسول الله هلكت المواشي وتقطعت السبل فدعوا الله.
Sai ya ce ya Rasulullah, dabbobi sun halaka, hanyoyi sun yanke, Ka roƙa mana Allah.
فدعا الله.
Sai ya roƙi Allah.
فمطرنا من الجمعة
Sai aka yi mana ruwan sama daga juma'a zuwa wata juma'a.
فجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم
Sai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال يا رسول الله تهدمت البيوت وتقطعت السبل وهلكت المواشي.
Sai ya ce ya Rasulallah, gidaje sun rushe, hanyoyi sun yanke, dabbobi sun halaka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم على ظهور الجبال
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka kwarara shi a bayan duwar watsu da kuma ƙananan duwar watsu da kuma cikin magudanan ruwa Da wajen hudowar tsirrai.
والآكام وبطون الأودية ومنابت الشجر. فانجابت عن المدينة
Sai ta yaye, sai hadiri ya yaye daga Madina Irin kwaɓewar tufa.
انجياب الثوب.
To wato wannan idan wannan bayanin abin da liman zai yi yayin da aka zo aka nemi a yi roƙon ruwa, wato sai ya amsa ma mutane. A can kuma hadisin da ya gabata a cikin wa abyada yustas al-ghamam ya ce babu su'alin nasil imam al-istisqa idza qahatu, babin mutane su nemi liman ya shayar da ya musu roƙon ruwa idan suka samu fari, wato abin da mutane za su. Saboda haka kun ga a tarjama biyu a nan, a tarjamar farko ya faɗa abin da mutane za su shine su nemi liman shugaba wato ya musu roƙon ruwa, wanda ya nuna shi yasa ake cewa ita roƙon ruwa yana daga cikin wajibai, yana daga cikin sunnoni da suke hannun shugaba. Mutane ba sa cewa ko ƙungiya ko masallaci su ce bari mu tashi mu fita mu sallar roƙon ruwa, sai dai shugaba shine zai yi wannan. Yana daga cikin abin da al'imam ne yake yi, kamar ganin wata ne. Ganin wata liman ne yake ba da labari, yake cewa ga lokacin da za a yi idi, ga lokacin da za a tayar da azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Aisha. To haka zalika wajen roƙon ruwa, liman shine zai ce a fara roƙon ruwa. Haka zalika hatta wajen qunutun nawazil a wajen Imam Ahmad, shugaba shine yake cewa ayi kunuti. Amma mu yanzu kawai masallacin suka ga dama kawai sai su fara kunuti, sai ma su ce kawai za su yi ma wani ɗan siyasa ɗan unguwarsu, kai ka gane maka kunuti, wallahi ka shiga taitayinka. Kawai sai su. To Imam Ahmad ya ce ba a mutane ba sa cewa kawai za su yi kunuti, sai dai shugaba sai zai ce a yi kunuti. To amma shugaban ga ka'idarsa da aka ce shine a wannan babin, idan suka nemi shafa'a, suka nemi alfarma, suka ce ai mana roƙon ruwa, a sa a zo ai mana roƙon ruwa, to lam yarudda, ba zai ki ba, ba zai ki ba.
Idan ya ƙi ya saba sunna, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo a cikin sallar Juma'a ma aka neme shi bai ƙi ba sai yayi. Wanda yake wannan shine sunnar shugabanni. Sunnan mabiya kuma su nemi a yi roƙon ruwan, ko da kuwa a cikin sallar Juma'a ne, liman yana cikin sallah sai su je su faɗa. Ko kuma kamar yanzu yanda yake su sarakunan ba su ne suke limanci ba, mutane su yi tawaga su tafi su je gidan sarki su ce Allah ya taimaki sarki, ya kamata a sa a yi roƙon ruwa. To ba ka ganin mutane ana haka, sai dai a shiga gidan rediyo, in ma an shiga gidan rediyon kenan a faɗa. Amma irin wannan kamata ya a ce an yi tawaga in irin wannan ya faru, a tafi gaban sarki a ce Allah ya taimaki sarki, kai ne sarkin musulunci, kai ne shugaban musulmi, kai ne shugaban musulmi a wannan gari. To kuma ga yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa idan aka nemi wato shugaba sarki na musulmi kan a yi roƙon ruwa, to ba zai ƙi ba. Saboda haka ana neman sarki ya ba da umarni a fita a yi roƙon ruwa. Wato wani lokaci wai ko tsoron fitar ake ne, ko kuma shayin fitar ake, ko ana ganin cewar kunya ake ji a fita a yi sallar roƙon ruwan ba a yi ruwan ba, a ce kun gani duk mu ƙazamai ne, mun tona ma kanmu asiri. Ai ba haka ake ba, shi Allah ba a yi masa tilas. Kai dai kai abin da aka ce, kai bawa ne, in kai abin da Allah ya ce shikenan, in kai sau ɗaya ba a yi ba, ka sake fita ka yi. A Makka da Madina sai ka ga an jera wato lokaci mai tsawo ana ta roƙon ruwa, ai ta yi har kuma ka ga Allah ya amsa. Har sau uku. Alhamdulillah. To ka gani sun raya sunna, mu ka ga nan mu rabon da a yi.
Kamar limamai, kamar yanzu limamai wayanda sarki ya wakilta, su ba za a iya zuwa a same su ba tunda
Na'am. A sarki za a samu. Limamai su na huɗu ba, ai suna da na huɗu ba, ban sai da izinin sarki ba. Amma dai a fita waje, a fita waje, to wannan gaskiya sai sarki, ai ba a fauda, ba a taci barkatai a musulunci. Na'am.
نعم. باب إذا استشفع المشركون بالمسلمين عند القهر.
Babu idza istasfa'a al-mushrikuna bil muslimina inda al-qahar. Babu idan mushrikai suka nemi ceton musulmi yayin da aka samu fari. Wato ya za a yi addu'a, za a roƙa musu, za a sa su a cikin addu'ar roƙon ruwa. Na'am.
قال حدثنا محمد بن كثير.
Na'am.
عن سفيان.
Sufyan ibn Sa'id al-Thawri.
نعم. قال حدثنا منصور.
Mansur shine Ibn al-Mu'tamir. Da al-A'mash Sulaiman ibn Mihran.
والأعمش. عن أبي الضحى.
Daga Abu Duha Muslim ibn Subayh al-Attar. A gani mai turare ne, ita ce sana'arsa.
عن مسروق قال. نعم.
Abu Duha ba mai turare ne, ita ce sana'arsa al-Attar.
نعم. عن مسروق قال.
An Masruqin, daga Masruq ibn al-Ajda.
نعم. قال أتيت ابن مسعود.
Yace na zo wajen Abdullahi ibn Mas'ud.
فقال إن قريشا أبطأوا عن الإسلام.
Yace Quraishan wato sun yi jinkiri, sun jinkirta shiga musulunci.
فدعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mugunyar addu'a a kansu.
فأخذتهم سنة.
Sai addu'ar da yayi shine Allahumma inni alaihim bi sinina kasini Yusuf.
نعم.
Allah ka taimake ni akan su da shekarun fari kamar shekarun farin zamanin Annabi Yusuf.
نعم.
Fa akhadhatuhum sana, sai wato fari ya riƙe su
حتى هلكوا فيها.
har suka halaka a cikin wannan shekara.
وأكلوا الميتة والعظام.
Suka ci mushe, suka ci wato kasusuwa.
فجاءه أبو سفيان.
Sai Abu Sufyan ya zo masa.
فقال يا محمد.
Ya ce ya Muhammad.
جئت تأمر بصلة الرحم.
Ka zo kana umarni da sada zumunci.
وإن قومك هلكوا.
Ga mutanenka sun halaka.
فدعوا الله.
Don haka ka roƙi Allah.
فقرأ.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ka saurara zuwa ga wata rana da sama take zuwa da hayaki mabayyani.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. ثم عادوا إلى كفرهم.
Sannan suka koma ya zuwa ga kafircin nasu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a aka yaye musu.
نعم. فذلك قوله تعالى.
Sai wannan shine faɗin sa Allah ta'ala yawma nabtishu al-baqshata al-kubra, ranar da za mu damka damka mai mafi girma, wato ranar yaƙin Badar inda aka halakar da manya-manyan su.
يوم نبطش البطشة الكبرى. يوم بدر. نعم.
قال وزاد أسباط عن منصور.
Eh, Asbat ibn Nasr ya ƙara a cikin riwayarsa daga Mansur ibn al-Mu'tamir.
فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a.
فسقوا الغيث.
Sai aka shayar da su ruwa.
فأطبقت عليهم سبعا.
Wannan ruwan sai ya lulluɓe su har kwana 7.
نعم. وشكى الناس كثرة المطر.
Mutane suka kai kukan yawan ruwan sama.
فقال اللهم حوالينا ولا علينا.
Allah kewaye da mu ba akan mu ba.
فانحدرت السحابة عن رأسه
Sai wato girgije sai ya wato sai ya kau ya yayi gabarin kansa.
عن رأسه فسقوا الناس حوله.
Sai mutanen da suke kewaye da su aka shayar da su. To waɗansu sun ce wannan hadisin Anas ne aka shigar da shi hadisin Ibn Mas'ud, tunda wannan hadisar wato a zahirinta a Makka ya faru. Amma akwai waɗanda kuma suka ce a wannan hadisar a Madina ne, da har Abu Sufyan din ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a. To amma da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, ai farin bai shafi Madina ba, ya shafi Makka ne. Saboda haka ala ai hal wannan yana daga wurare na iskali mai girma a cikin Sahihin Bukhari, wanda Ibn Hajar ya ce wannan akwai iskali a cikinsa, ya ce Allahu musta'an, Allah ya ba da iko, ya ba da taimako kan a gane yadda za a yi iskali. Waɗansu daga cikin malamai kawai suka ce shi Asbab wato ya shigar da hadisi cikin hadisi, amma da wuya ka ce ma Buhari irin wannan, saboda saninsa da ilimin hadisi ka ce akwai illa irin wannan, dan ka shigar da hadisi cikin hadisi illa ce. To in kuma har ya zo a cikin Buhari ba zai yi ya zamanto illa ba. To Ibn Hajar ya yi ƙoƙari ya bayyana rashin ya bayyana ingancin yadda ya kawo, amma iskalin yana nan akan cewa wannan a ina ya faru. In a Madina ne babu iskal, amma in a Makka ne to zai zamanto akwai iskali. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin. Amin.